من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Iyaye mata wanda muka kasance a cikin wannan gida mai tarin albarka domin tarban 'yarmu ko jikanmu mai suna Usaina, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunda dai a duba da taruwan da muka yi a wannan gida, taruwa ce na taya murnan aihuwa, ba zai wuce abubuwan da za mu faɗa na kuskure wanda ake yi ɗaya biyu a kan tarbiyyar 'ya'ya ba. Kamar yadda muka sani, za mu tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaya ne, kuma duk abin da aka ba mu kiwo za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo ranar gobe kiyama. Mu sani cewa amanan Allah ne. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halarci mutane da aljanu ba, ko bai halarci aljanu da mutane ba, face sai dan mu bautata masa. Duk abin da aka ce mana amana ne, bautan Ubangiji ne. 'Ya'yan nan idan muka lura da su suka samu tsira, tabbas mu za mu samu jin daɗi, sannan za mu faranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi aure, ku hayayyafa, zan yi alfahari da abin da kuka haifa ranar gobe kiyama. Wannan abin da zai alfahari da su ba fa 'yan wiwi ba, ba 'yan ganja ba, ba barayi ba, ba su zai alfahari da su ba. Wanda kake shan wahalar nan, Allah subhanahu wataala yake jarabtar ka. Kuna zama, ina zama, muna gani yau mu faɗi nan da yaran mu mu tashi. Wanda suka lalace mu yi ta musu addu'a. Dan da 'ya'yan da suka lalace da namu da ba su lalace ba da namu da suka lalace, duka 'ya'yanmu ne gabaki ɗaya. Dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yi musu addu'a. Kar ki ɗauka 'ya'yanki kawai su ne 'ya'yanki, 'ya'yan wasu ba 'ya'yanki ba ne. A'a, idan muka haka, idan al'umma ta gyaru ta zama nagartacciyar al'umma, tabbas za mu yi alfahari da wannan al'umma gabaki ɗayan mu. To yau ina so in ja mana kunne mu gane cewa Allah subhanahu wata'ala da kansa yake gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah yana cewa ya ku wayanda kuka yi imani, Allah ya san irin halittar da ya yi na ɗan adam da aljan, irin halittar da ya yi, ya san a cikin mutane akwai masu taurin kai, da haka ya tanadi wuta, ya tanadi aljanna. Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa ya ku wayanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunan ku, kowace uwa, kowane uba, mu tsiratar da kawunan mu da iyalanmu. In an ce iyalai, ba fa ana nufin 'ya'yan da kika haifa ne kawai ba, 'ya'yan yayanki, 'ya'yan ƙanwanki, 'ya'yan wanki, 'ya'yan waye, duka ana nufin mu tsiratar da su daga wata wuta. Wannan wuta makamashinta mutane ne da duwar watsu. Mu duba abin tsoro irin na Rabbal Izzati. Makamashin wutan ba ce itace ba, ba ce fetur ba, ba ce coal ba, ba ce gas ba, sai Allah subhanahu wataala ya ja mana kunne ya gaya mana mutane da duwar watsu su ne makamashin wannan wutan. Masu tsaron wannan wuta mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Duba da wannan, mun san Ubangijin da ya halicce mu, wanda ya yi sammai bakwai, ƙasai bakwai, Ubangijin da ya yi wuta, ya yi aljanna, shi yake ja mana kunne game da wannan wuta, saboda 'ya'ya suna daga cikin abin da za a yi alfahari da su. Wannan 'ya'ya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana idan mutum ya kwanta ya mutu, abubuwa guda uku ne suke bibiyarsa. Abubuwa guda uku ne suke bibiyarsa, ko kuma ayyukansa guda uku ne kawai suke gudana. Cikin ɗaya akwai 'ya'ya nagartattu wanda suke wa iyaye addu'a. Idan har mutum bai ba wa 'ya'yansa tarbiyya na gari ba, suka lalace, musamman irin jarrabawa da muke fuskanta yanzu a doron ƙasa.
Idan muka duba muka gani, akwai jarrabawa na tashin hankali yanzu a doron ƙasa. Jarrabawan nan, 'ya'ya sun zama abin da suka zama, iyaye mata shaye-shaye, wanda da mun sani akwai kunya ga uwa a ce yau ga irin yanayi wanda take bawa 'ya'yanta tarbiyya, sannan tana da kunya, tana da kara, ta san abin da ya dace, ta kuma san abin da bai dace ba. Abu na biyu da nake so in ja mana kunne a kai shine, cikin lalacewar tarbiyyar da muka samu yau shine iyaye masu bin malamai makaranta ba sa so a taɓa 'ya'yansu, iyaye masu ƙarya a gaban 'ya'yansu, iyaye masu koya wa 'ya'yansu zagin wasu, iyaye masu gulman iyaye maza a gabansu. Wannan ya gaya mana yau muka koya ma 'ya'yanmu rashin tarbiyya, rashin sani ya kamata, rashin mutunci, rashin kima, rashin daraja. Wannan yana so mu sani cewa a hidima na 'ya'ya da za mu gane 'ya'ya abu ne na alfahari, domin duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya, domin duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi 'ya'ya, Allah ya masa wani ni'ima ne wanda babu wanda ya isa ya siye shi a kasuwa. Wallahi duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ni'ima na aihuwa, to ki sani in sani, ba abu ba ne wanda ake siya a kasuwa. Duk kuɗin mutum, duk arzikin mutum, duk iyawan mutum bai isa ya yi ɗa ba. Duk wayannan robots ɗin da ake yi da waye da ake yi nan, in an ce mutum mai rai ne, mutum mai rai ne. Wannan halitta ne na Allah subhanahu wata'ala wanda ya bambanta da kowane irin halitta. Wannan ya kamata mu sani, 'ya'yan nan da Allah ya bamu zai tsaye da mu, zai tambaye mu. Allah yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u zukuran aw yuzawwijuhum zukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittan abin da ya ga dama. Idan Allah ya ga dama ya halitta mana mata zalla, ya baki 'ya'ya mata zalla, wannan Allah ne ya ga dama. Idan Allah ya ga dama ya baki 'ya'ya maza zalla, wannan ganin daman Allah ne. In Allah ya ga dama ya haɗa miki maza da matan, ya baki 'yan biyu, ya baki 'yan uku, ya baki 'yan huɗu, wannan ganin daman Allah ne. Allah ya ce idan ya ga dama kuma ya baki babu haihuwa. Yau mun zo wani duniya da muna samun barazana a cikin haife-haifen da ake yi. A cikin wannan technology na haihuwa da ake applying, ya kamata mu san wanne ne halal, wanne ne haram. Ya kamata mu mai da hankali, domin yanzu abin da muke ciki shine yaki halal, yaki haram. Duk kowane irin haihuwa ne, mu samu haihuwa ta duk yadda muka ga dama. Ga al'ummar ta rikice, ba mu iya addu'a ba, ba mu iya azkar ba, ba mu iya saka sutura ba. Duk abin da zai kare mu, ya kare 'ya'yanmu, ya kare mana al'umma, duk gaba ɗaya babu wanda muka iya guda ɗaya. Sai baki, ina kika fito yawon duniya, ina za ki na yawan neman kuɗi. Abin da zai taimake ki ki samu aljanna mun kau da shi. Shedan ya mana katutu a kai, abin da mun ya kawar mana da hankali. Hanyar da ya kamata mu bi mun bi, hanyar da ya kamata mu bi ba, ba mu bi ba. Wata ran mu bi daidai, wata ran mu kauce. Cikin wayannan masifu da nake so mu gane a cikin rayuwarmu da irin abubuwan da yake faruwa gare mu, akwai abubuwa na tashin hankali da ya kamata mu sani. Abu na farko shine IVF. IVF misali yanzu da ake ɗauka, idan mutum yana da matsala, musulunci ya yadda, shari'a ta yadda, in mace tana da matsala ko namiji yana da matsala, za a iya ke watakila ƙwayayenki ba sa boosting, aka boosting ɗinsu a asibiti da magani, amma naki ne aka ɗeba aka ajiye ki a asibiti saboda a kula da ke. Mijinki watakila shi ma yana da low sperm count, aka boosting, amma dai nashi ne, aka ajiye ku, aka ɗeba technology, aka sa, aka samu kika ɗauki ciki, kika haihu. Maniyin namiji ne, ƙwayayenki ne aka haifa, wayannan halal ne. Wannan yaran in haife su yara ne na halal a musulunce, yara ne wanda suke ansa sunan uwarsu da ubansu. Amma surrogacy, surrogacy, ba kya aihuwa, a tafi a je wani egg bank, egg bank, a je a karɓo ƙwayayen wata mata da baki san wane ne matar ba, a kawo a dasa miki, maniyin mijinki ne a haifa. Wayannan 'ya'yan yadda kika san 'ya'yan zina haka suke. Haramun ne, haramun ne kaɗan gwara ki sani. Ko kuma a je a nemo maniyin wani namiji a kawo a haɗa da ƙwayayenki ki aihu, haramun ne. A ɗebi maniyin mijinki Maniyin mijinki, a ɗebo wata mata a biya ta kuɗi, a ɗebo maniyin mijinki a haɗa da ƙwayayenta ta aihu ku karɓa ɗan, haramun ne. Kaɗan haramun ne. To wa'annan yara, wannan shine system da muka samu yanzu. Last year 2024 a Abuja, akwai likitan da aka kama shi red handed. Shi ba musulmi bane ba ma, amma in aka zo da irin wannan matsalan, shi ba zai gaya muku ba ma, zai ɗebi maniyinsa ne ya sa wa mata a ciki a haifa kawai, karɓa kuɗinsa kawai a arshi. Ba mu yarda da ikon Allah ba. Ya ce wai da Allah man yasha'u aqima. Allah wanda ya ga dama ke ba wa aihuwa, wanda bai ga dama ba haka yake bari. Yanzu mu imagining idan wayannan 'ya'ya suka tashi a society, me al'umma za ta zama? Abu na biyu da nake so in ja mana hankali akai shine tarbiyya ba akan uwa yake kawai ba, sai dai tarbiyya yana kaso mafi yawa yana kan uwa ne. Tarbiyya kaso mafi yawa yana kan uwa ne, domin uwa ita ne Allah ya mata baiwa a mahaifanta. Allah ya wa mace wani irin baiwa wanda ana concentrating, ana mai da hankali akan uwa ta gari. Uwa ta gari tana da kaso mai girma wanda take takawa a cikin wannan al'umma. In ka samu uwa ta gari, mata ta gari, to ka gama. Domin medically mun sani, a ilimin addini da ilimin zamani sun yarda cewa kaso mai ɗimbin yawa, ana 75 to 80%, wasu ma suna cewa more than 80%, ana gadon uwa ne. Hausawa suna wani magana, suna cewa ta sha a mama, ta sha a mama. Duk yadda ke gani ana cewa ya ta sha a mama na ko ɗaya sha a mama, wallahi ba ƙarya a ciki, duka a mama ake sha. Wannan kason ya kamata mu sani, 'ya'yan da muke haifa muna gina musu. Shi kuma uba ya kamata ya sani wani abu, cewa duk lokacin da kika ba da gudumawa aka ciyar da 'ya'yanki haram, duk lokacin da kika ba da gudumawa aka ciyar da 'ya'yanki haram, to ki san kin kashe kanki warwas. Hatta nonon nan, nono da uwa take bayarwa, ki sani nono lokacin da ya zo jikinki, nono ba naki bane, nono na uba ne. Da yawa mata ba su sani ba, nonon da yake jikinki kike shayar da ɗa ba nonon ki bane, ruwan nono, ruwan nono na uba ne. Wannan yasa idan aurenki ya mutu kika tafi, wannan ruwan nonon shi yasa ake baki kuɗin shayarwa. Muna gane wannan? Abu na biyu, baki da izini cewa yar yarki, ke yarki ta rasu ta bar jaririya, ko ta bar jariri, ko ƙaninki ya rasu, ko yar wanki ta rasu an bar jariri, haka kawai siddan babu neman izini ki ɗauki jariri gib gib, ayya yana ta kuka, ki ba da nono gagab gagab gagab, kina ta ba da nono, ta ba da nono. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Sai an nema izininsa. Idan ya ce bai yadda ba, ba ki da hurumin shayar da wannan jaririn wallahi. Ya kamata mu san wannan. Duk lokacin da kika yi wannan, kin yi haramun. Da wannan bari in ba mu labarin wani mutum. Ya nema kuɗi, kuɗi na halal, kuɗi na halal a tarihin magabata. Ya nema kuɗi, kuɗi na halal, ya yi ta tarawa, ya make sure cewa kuɗinsa kuɗin halal ne. Lokacin sai ya nemi wata yarinya wanda aka mata tarbiyya, ya monitoring ɗinta har ya zo ya ɗauki wannan yarinyar ta kai aure, ya aure ta. Ya keɓance wuri da ita saboda kar rayuwarta ya lalace, saboda yana so ya ciyar da ita halal, ta haifa masa yara masu nagarta. Ana nan wata rana bayan an haifi wannan yaro, ta shiga kicin za ta je ta dafa abinci. Tana dafa abinci a kicin kawai sai yaron yana ta kuka, ita kuma bata ji ba. Maƙociyarta ta ji kuka ya yi yawa, sai ta zo gidan ta gan shi yana kuka. Ita ma tana shayar da yaro, sai ta ɗauki nonon ta kawai sai ta sa ma yaro a baki. Baban yana dawowa ya ce, "Subhanallah," ya fisge yaronsa, jariri ne ya sa masa hannu a baki, sai da ya amayar da nonon da wannan ɗansan ya sha. Saboda me? Saboda bata nema izinin mijinta ba ta ba shi nono ya sha. Wannan yana gaya mana cewa duk lokacin da za mu yi goyo, ba ma tambaya yaya halaccin abu yake, muna fadawa ne cikin ilimi haka kawai kai tsaye. Wannan yasa yau muke fadawa cikin masifa da bala'i. Yara ana gina musu abu uku ne a rayuwarsu. Ana gina musu spiritual aspect ɗinsu, wato ruhinsu, gangan jikinsu da kuma ƙwaƙwalwansu. Haka ake gina wa yara. Ana gina ruhinsu, ƙwaƙwalwansu da gangan jikinsu, haka ake gina wa yaro. Duk lokacin da aka samu matsala, to tabbas ki rubuta kin samu matsala. Yaya ake gina ruhin yaro? Ruhin yaro ana gina shi ne lokacin da kike da ciki. Misali, Kin dama sani cewa cikin nan ubansa, kamar na faɗa, ga yadda aka yi aka haifi yaro. Alhamdulillahi, kina da ciki, akwai da ake goyon ciki. Daga zaran an ce kina da ciki, ba ciki kawai ba, duk wani abin alkhairi da ya same ki wanda kin san Allah ne yake da ikon baki wannan abu, me zaki? Ana cewa kina da ciki, ba "Wow, congratulations, I am pregnant," kina ciki tura baki, ba wannan ake yi ba. Lokacin da Allah Subhanahu Wataala ya taimake ki, ya sa ki cikin mata masu aihuwa, sai ki sujudu shukur, ki gode wa Allah. Kai goshi ki kasa, ki gode wa Allah da ya baki wannan. Sai ki fara roƙon Allah Subhanahu Wataala ya ɗayyaba ciki, ya sa ɗa ne mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan sai ki zo abubuwa da dama da ake sha don inganta ciki, a inganta wannan cikin. Akwai zuma, akwai man habatu sauda, akwai man zaitun. Idan kuka lura, ina cewa mai, ban ce gari ba. Ina cewa mai, ban ce gari ba. Akwai man zaitun, akwai man habba, akwai su man na'ana. Na'ana shi kuma ana iya tafasa na'ana, ruwan a sha, zuma a sha. Mai ciki yana sa mai ciki ta zamanto batta da nausea nan na ciki, sannan za a haifi yaro mai kaifin ƙwaƙwalwa da ikon Allah. Na'ana yana ci abin da yake boosting ɗin kwakwalwar yaro ya zamanto mai ilimin gaske a rayuwa. Amma idan tana shayarwa, ba a shan na'ana. In kina shayarwa yanzu kika ɗauki na'ana kika sha, to tabbas rubuta ki aje, ruwan nonon ki zai ƙone, ruwan nonon ki zai ƙone. Amma in kina ciki ki sha. Idan kina da ciki, ana haɗa man zaitun da man habbatin sauda, a tofa Fatiha a ciki, Qul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi da Amanar Rasulu. Ciki first trimester, wata ciki wata 1 zuwa wata 4, ciki wata 4 zuwa 7, 7 zuwa 9. Ana ba wa mai ciki, za ta sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare a first trimester. Idan ta sha, ba za ta ci abinci ba sai after an hour. Second trimester ma za ta sha 2 tablespoons in the morning, afternoon, evening. Shi ma in ta sha, ba za ta ci abinci ba sai after an hour. Kaso na uku, wata 7 zuwa 9, za ta sha cokali uku da safe, uku da rana, uku da dare. Idan ta zo aihuwa, wannan ko da yaushe ina faɗa saboda iyaye mata ne a nan. Wani lokacin akwai yar ƙawarki, akwai jikanki, akwai yarki, akwai kanki da karan kanki, za ki naƙuda ki haihu. So ire-iren wannan abin da ikon Allah yana kawar da shedan. Idan kika zo wata 7, za ki iya yawaita cin ɗanyen dabino, ya cikin abin da ke sa naƙuda nan da nan, yana buɗe cikin mace. Idan aka zo wannan, kina da ciki wata 7, misali ga wata 7, wani lokacin na faɗa ban ce daga wata 9, daga wata 9. Saboda haka mu sani cewa daga wannan lokacin, wata 6, sorry, wata 6, ɗan wata 6 yana rayuwa. Ɗan wata 6 yana da rayuwa. Kuma a ƙa'idance, idan mace ta yi wata 6 a gidan miji ta haihu, in ta kai wata 6, to shari'a tana ba shi ɗan. Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu, ya ce 30 shahran. Wa hamluhu wa fisaluhu, Allah ya ce 30 shahran. Wa hamluhu, da ɗaukan cikin da aihuwa, ya ce wata 30. In ji Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ce wata nawa? Wata 30. Shekara nawa ake so a shayar da yaro in ba kasa ba? Shekara nawa? Mata, ina tambaya, shekara nawa? Shekara 2 years ba? 2 years, muna da watanni nawa a 2 years? 24 months ba? Good. 24 months da muke da shi, wata nawa ya rage a wata 30? Wata nawa? Wata 6 ko ya rage a wata 30 ko? To kun ga shi yasa wannan ayan ne yasa in mutum yana da ya haifi ɗa na ɗan wata 6, ko ba ɗan mutum ba ne, idan rufa-rufa ne, sai a ce shari'a ta bashi, saboda ɗan wata 6 ana haifansa. 6 months ana haifansa. Mun gane wannan? Mun gane? Lokacin da kika zo zaki samu ruwa, ruwa ko na Zamzam, ko ruwan rafi, ko ruwan rijiya, ko ruwan saman nan da yake sauka. Kullu yaumin ina ba wa iyaye mata shawara, zan gaya muku me za ku yi da wannan ruwan sama. Duk lokacin da ake ruwan sama, ki nema ki tara ki ajiye. Ki nema ki tara ki ajiye. Ni Juwairiya zan gaya miki me zaki da wannan ruwan sama. Akwai addu'o'in da ake yi, misali idan mace tana da ciki, za a samu wannan ruwan. Na gaya muku cewa za a tofa Suratul Mulk a ciki, Tabarakallazi biyadihil mulk har ƙarshe.
Za a tofa su ƙarshen Suratul Hashr. Ƙarshen Suratul Hashr. In kin ga dama ƙarshen Suratul Hashr za ki iya tofa shi a ruwa, in kin ga dama Suratul Mulk za ki iya tofa, ba haɗa su ake yi ba. Idan kika yi, lokacin da mata aka gane naƙuda ne, idan ke dakta ce musulma ko nas ce ke musulma, ko kin raka wata ne asibiti kin ga tana wahalar naƙuda, sai ki ɗaga ta ki kai ta bayan gida ta yi alwala, ko jini yana zuba ko ruwa yana zuba, kar ki damu. Ki kai ta ta yi alwala. Idan ta yi alwala, zaunar da ita ta karanci Ayatul Kursiyu. Idan ta karanci Ayatul Kursiyu, sai a ɗauki wannan ruwan addu'an a bata, ki ga ikon Allah. Muna gane wannan? Ki ga ikon Allah. Lokacin da mace take naƙuda, duk wanda yake kanta ya taimake ta ta yi addu'a. Ke ma in kina da matsala, ki gaya mata ta miki addu'a. Lokaci ne na karɓan addu'a. A wannan lokacin gaya mata, tana roƙon duniya, tana roƙon lahira. Ta roƙi Allah, idan wannan ciki na tashi ne zan aihu, Allah ka ɗayyaba ɗan, ka ba wa uban ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ya Allah, kada ka sa ɗan nan ko ƴan nan ta zama wanda za mu yi da na sanin aihuwanta. Allah, ina roƙonka ka bani sassauƙan naƙuda, ya Rabbul Izzati. Ana roƙa, idan cikin nan ba na tashi ba ne, Allah ka sa in cika da kyau da imani. Allah ka sa in kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, ina roƙonka, masifan da ya addabe mu, Allah ka kawar mana. Sata Najeriya ta musu addu'a. Abubuwa in dai za ta iya buɗe baki, sata ta yi gaba addu'a, lokacin karɓan addu'a ne. Muna ganewa? A cikin tarbiyya yana da ci abin da ya kamata ku mai da hankali a kai. Sanya yaya in aka ce mace in haife ta, abin yanka ɗaya ake yanka mata. Kar mu zo kina da kishiya ta haifi namiji, an yanka mata dabbobi biyu. Shi yasa na ce mana komi dan Allah mata mu riƙa da hankali, da ƙwaƙwalwa da hankali. Mu daina ɗiban kishi na shirme muna sawa cikin rayuwarmu. Lokacin da mace ta zo ta aihu, in mace ce ana yanka mata abin yanka guda ɗaya, rago ɗaya. Idan namiji ne, in Allah ya hore masa, ana yanka wa ɗa namiji guda biyu. Muna ganewa? Sai mu zo ita wannan yaron da aka haifa, akwai ta'aniki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ɗan da Ummu Sulaim ta haifa, ya albarkaci wannan ɗan, ya haifa wani, suka haifi wani yaro guda ɗaya, ya haifi 'ya'ya tara mahaddata. Wannan addu'a da ake yi, muna ganewa? Wannan addu'a ya kamata mu mai da hankali. Ta'anikin nan shine za a ɗauki dabino, busasshen dabino. Da yawa da yaran da muke yanzu ba su san ma me ta'anikin ba, dan yanzu majority an daina yi. Sai a samu wannan dabino busasshiya a bawa mutum mai nagarta. Muna ganin Ummu Sulaim da ta tashi ta ɗauki ɗan ne ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai nagarta, in uwar ta fi baban kirki, an fahimci cewa uwar ta fi kirki, a bawa uwar ta yi tanikin. Idan uban ya fi kirki, ko kakanku ne ko limamin unguwa ne aka gan shi, an san mutumin kirki ne, a bashi wanda ake kyautata masa zaton alkhairi, zai iya ta'aniki, ya cire yawun ya sa wa jariri a baki. Kullum ina faɗa, ba fa nan muka zo lokacin corona ana ta yanke farce ana wanke hannu. Musulunci ya daɗe da koya mana wanke hannu, ya daɗe da koya mana wanke baki, domin siffa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, halayya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, goge baki. Saboda haka ba fa dattin baki jaga-jaga ake ɗebo a sa wa yaro cuta ya fara zawayi ba. Da tsaftan baki ake tauna dabinon a cire ruwan, ruwan kuma ake sawa ba diddigin ba. Bayan nan sai a zo, ke uwa a wannan lokacin abin da zaki shine za a zo za ku haɗa kai da baban, amma sa suna ba haƙƙinki ba ne. Ki daina wani tashin hankali, ni dai sai a sake ni tunda ba sa sunan babana ba, ni ba sa sunan mamana ba, ai gogona kaza kaza ba sa ba, ni wallahi sai tafi gida. Na banza da wofi. Ba ki da hurumi a sa sunan yaro, baiwar Allah. Ba ki da hurumi. The only thing, shawara za ki iya bayarwa. Ni ina neman alfarma ranka ya daɗe, ko za a ɗan sa sunan mamana? Muryanki ƙasa ƙasa. Ya ce, "To ba komai, za a sa sunan mama," sai a sa sunan mamanki. Kin ga baki masa dole ba. Ni dai wannan aihuwan, wancan aihuwan ka sa sunan mamanka, wancan ka sa sunan babanka, wancan sunan kakanka, ni wannan dole a sa sunan mamana. Wallahi baki isa ba. Yau baki isa ba. Ke kan kin isa? Ko kunne na ne? Ai, sai na cika mota ta ce, "Ni kan na isa." Allah. Ko kunne. Mata, Allah ya ƙara mana lafiya. Muna ganewa? Muna ganewa? To wannan, a wannan lokacin, abin da ake nufi, yanzu mun zo wani duniya na tashin hankali.
Suna yana linzami, suna yana da cikin abin da yake bibiyan ɗa a rayuwa. Suna ana gadon suna wallahi. Yanzu sai a ce wai suna, sai ki ji ana cewa wannan kai da Allah sunan da ne. Sunan Muhammadu sunan da ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a masa takwara a ce wai sunan da ne. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, wanda aka stamping ɗinta 'yan aljanna, sunan da ne. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, sunan da ne. Duk wannan suna mai tasiri, wai sunan da ne. Sai ki kwakulo wani larabci wanda ni Juwairiya ban san larabcin ba, ke ma uwar da kika kwakulo sunan baki san sunan ba, uban ma da ya kwakulo sunan bai san sunan ba. Ana nan ana fama da kiran sunan, suna na wani haka haka, ba iya sunan ba kira. A nema suna mai nagarta, domin suna yana da cikin abin da yake bawa yaro tarbiyya. Muna ganewa? Sa'an nan uwa tana ba wa yaro tarbiyya tun yana nan. Idan za ki ba wa yaro nono, ki sani cewa ana bismillah a ba yaro nono, ba kuma bismillah da za ki riƙa cewa hankali ba. Ana son ki ce bismillah ya shiga kunnen yaron. Ki ce bismillah ya shiga kunnen yaron. Ana nan a haka, tafiya ta yi tafiya, ana nan, ana nan, yaro za a masa miƙa ko yarinya za a mata miƙa. Da kika ɗauki yarinya, ba za kawai za ki zo ki ce ko ba ka ake ba fiye mana ba ka ake yi ba, sai a yi miƙa ce kina ɗaukan jaririyanki ko jaririnki, sai ki miƙar da yaro ko yarinya, ki ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka za ki faɗa, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka za ki faɗa. Idan kika faɗa haka, lokacin da kika buɗe baki kika faɗa haka, yaron yana jin me kike faɗa. Yaro yana jin me kike faɗa. Ana nan, ana nan, ki kula da a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Lokacin da kika karkaɗa gwado, za ki kwantar da yaro. Muna ɗiban nannies suna yi ma yaran mu goyo, suna goya mana yara. Wayannan nannies ɗin ba mu san tarbiyyarsu ba. Nanny ce kin ɗauko ta wanda ba dangin mahaifiyarki ba, ba dangin mahaifinki ba, kawai kin ɗauko ta ne kawai. Ana zuwa ba abin da ya dame ki, me ake ba wa yaro baki sani ba. Wani lokacin ma aƙidan mu daban-daban, abin da nake nufi addinin mu daban-daban. Yadda suke goyon yaran su daban da yadda muke goyon yaran mu daban. So dole a kula. It's very important a kula. Bayan nan sai mu zo mu duba idan yamma ta yi, magariba, akwai abin da ake kira almuru. Anti Jummai, kin san almuru ai? Yawwa. Kun san almuru? Magariba daban, almuru daban fa. Bai san almuru ba? Ba ku san almuru ba? Ke kin san almuru ba? Kin zo daga Misau ne? Gamawa ba, kin san almuru, gaskiya ne. Kun san almuru? Eh, surutu kuke, ana tambaya kuna ta surutu. Tambaya muke yi. Eh, shinkafa ta yi daɗi, Allah ba da sa'a. Eh, Allah ba da sa'a. Nan kan suna ji can kushe. Ku kun cinye naku ne? Almuru nake tambaya, kun san almuru? Me almuru, me magariba? Dab da magariba shine almuru ba? A wannan lokacin akwai wata aljana sunanta Ummu Sabiyan. Kuna ji? Dab da wannan lokacin akwai wata aljana ana ce mata Ummu Sabiyan. Lokaci kankani take fitowa, amma illan da take yana da yawa. Yanzu ne lokacin da zaki yi amfani da wannan ruwan saman da nace ki ajiye. Ana samun wannan ruwan a tofa ayatul shifa a ciki, Fatiha, su kul huwallahu, Falaki, Nasu, su ayatul kursiyu, su amana rasulu, ki ajiye. Wani lokacin zaki ga kin haifa yaron ki da nagarta, yana nan da ilimi a makaranta, anjima sai ki ga ya fara wani birbiri, ke karan kanki baki san meye ba. Daga ƙarshe sai ki fara ganin kishiya ko makota ko wani a ce a makaranta, a ce mayu, a ce kaza kaza. Ai ta yi wa mutane sharri mara fasali. Wannan lokacin in kina da yara, dab da magariba, wannan lokacin almurun, ana kiran sallah sai ki kira yaran, ki ɗebi wannan ruwan, ki bismillah, a ba wa yara su sha. Dab da sallan asuba, ana kiran sallan asuba, haka za ki tashe su, ki sake ba su wannan ruwa su sha. Da ikon Allah, Allah zai tsare 'ya'yan. Wannan almurun ana son kowace mace ta shiga gida ta ja ƙofar ta ta rufe. Mace ana son ta shiga gida ta ja ƙofar nan ta rufe. Wannan.
Yasa idan kuka lura da goyon yanzu, da iyayenmu baki isa baki yi 40 ba ki ɗauki jariri kina bazar bazar da shi. Iyayenmu na da idan kika aihu, duba yanzu majority an daina goyo. Goyo yanzu ya zama 10% out of 100. Kowa da yaro a hannu, ga gyalan nan yana faɗuwa yana haka, kina ta mayarwa. Waya na buɗe, mun fito antenatal, mun fito menene rigakafi, a mun fito kaza, yaro nan ya faɗi, nan ya faɗi. Muna ganewa? Bayan mace da kuka gan shi yana da sirri. Bayan mace, goyon da ake wa ɗa a baya yana da sirri. Da fatan kina ji. Eh, uwar zamani, kina ji ko? Yawwa, yawwa, uwar zamani. Eh, ke ma uwar zamanin ne, ga shi nan uwar zamani, iyayen zamani. Wallahi bayan mace yana da sirri. Idan kuka lura da 'ya'yan da yana wahala a yi musu a baki ya kama su ko ido ya kama su. Saboda ko kin sa yaron ki a baya, da majanyi ma ake goyon shi, ko da ashoki ko da wani zanin goyo da ake sayarwa an tufke yaro. Yana bacci ne? Eh, yana bacci. Sannan ku a gaigaisa, Allah sarki, to Allah ya albarka, yaron ki na baya. Eh, amma yanzu kina Allah Allah wa zai karɓa miki yaro ya riƙe miki. Ke karan kanki ba kya son ki riƙe yaron. Ana fama, ba kya son ki riƙe yaron. To wannan lokacin, wannan almurin ba a son mace tana fita a wannan lokacin. Shi yasa maza da yawa ba sa son matarsu ta yi magariba a waje. Da yawa. Amma yanzu za ki dawo, tun da aka kawo mana wannan Indomie ɗin, za ki dawo da tsakan dare, kin san ba a dawowa sai ƙarfe 9. Ki zo ki jagal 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 jagal, yaro na ta kuka a can, ba wanka, wai wani wanka da ake wa jariri wai ƙarfe 11 dare. Jariri wai ba za a masa wanka ba wai ƙarfe 11 dare. Ki sha ruwan zafi, ba za ki sha ba. A ni wallahi ruwan zafin da yana damuna. Kar ki sha. Da cikin baturiya da cikin ki ba iri ɗaya ba ne wallahi. Ki rubuta ki ajiye. Baturiyar ba ki ga kin fita ƙarfi ba? Abincin da kike ci da abincin da baturiya take ci iri ɗaya ne? Baturiya na cin tuwo ne? Baturiya ta san maɗi ne? Baturiya ta san miki wani yaji? Kar ki zauna ki ci abinci ki ta lafiri kina wuri wuri, wuya na yi kamar wani zalbe ko lema ba goshi. Sai kar ki natsu ki ci abinci. Sai an zo gayen kwana nawa ne bai kai ko ina ba, kina fitar da iska ta gaba, yana fafafar fafar. Namiji ina ruwan shi? Mini ɗaya ne ya canza akala, ina ruwansa? Ai ana yi da ke ne in kina da lafiya. Sai dai ki ci gaba da zagin sa. Wallahi ke ce mai tausayi da Allah ya sa miki tausayi. Yana ɗaga shi ana kwantarwa, kina zaune kina kuka. Shi in yayi yau ya gobe ya gaji, next zaki ci to dangi a kai ki gida ko a kawo wata gwaggo ta zo tana lura da ki, ya kulla aurensa, ba abin da ya dame shi. Shi Allah bai ɗaura masa wannan ba. Allah bai ɗaura masa wannan ba. Mun gane wannan? Saboda haka wannan ya kamata mata mu kiyaye. Mun gane wannan? Abin da ya biyo baya, na gaya mana ana kira ana gina ruhin yaro ko? Ruhin yaro shine in kika bashi nono ya sha ya ƙoshi, alhamdulillah, sai ki faɗa ya ji. Za ki sa shi a po, ko da ke zuba a sa yara a po, pampers ne 27. Eh, al'aura ya riga ya lalace na yara, ba ga mazan ba, a makyakya jajazur saboda za yanzu dan wulakanci ma sai a buɗe ce la fitsari ta yi, sai a mayar. Kin nemo wiper, rab rab rab, an fanta da wiper. Da iyaye saboda tsabaragen tsafta irin nasu, idan babu po, kafa za ta sa yaro, wallahi wani jaririn wata 3 ya daina fitsarin kwanci. Amma yanzu to kin yi chatting kin gaji har ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 kina chatting, ina ke ina duba jariri? Kina nan ana jera series, kina gindin series, kina nan yar ma ko dan ma yana wurin masu aiki, matsala ce. Amma idan ba haka ba, sa'an nan mu sani idan yaro ya kama datawa, ba a barin yaro a po ya daɗe, domin aljanu suna zagaye da shi. Wani zaki ga an bar yaro ko yarinya a po har tana haka, tana gyangyaɗi a po. Mun gane wannan? A riƙa kula wajen kwantar da yara da yi wa yara addu'o'i. Gina gangan jikin yara, gina gangan jikin yara shine a ba su abinci mai kyau su ci, a musu wanka a kan lokaci, a wanke kayansu. Tsafta wa yara yana cikin abin da yake taimaka wa yara, a taimake su akan wannan. Dan Allah iyaye mata, iyaye mata, a taimake yara akan wanke kayansu, a wanke musu jiki akan lokaci. A zauna ki ci abinci. Kullum ina faɗa yadda ake ba da nono yanzu, wallahi exclusive ɗin da ake ana yi ne kawai na banza da wofi. I'm sorry to say, Na banza da kun samu ne sa ce na banza da wofi. Yaushe uwar ta ci abinci ta koshi ta ba wa yaro nono ai wani exclusive? Nono yana nan ruwa bar yaro ana exclusive din, amma yaro yana nan wani barkate barkate. In an ce ki ci abinci, ki ce ni wallahi mijina baya son tumbi. Wani mijin? Na ce wani mijin? Mijin na nawa? Kin ɗauki ciki wata 9, kin haifa yaron da kike so ya zama lafiyayye, kina so ki alfahari da wannan yaron. Ai yanzu abin da ake shi ne sai bayan yaro ya fara cin abinci a fara tunanin tumbi yadda za a yi da shi. Amma in za ki ci abinci, ki ci abinci. In za ki sha kunu, ki sha kunu. Ki zauna ki shayar da yaro ya yi zufan nan ya kwanta. Idan muka lura, yaran yanzu firfir kuka, iwe iwe, mara miri, sai ki kama fata, rap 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 rap, iwe iwe iwe, fata, rap rap rap, ko ina fata. Kuma yaro, malaman tarbiyya suna faɗa, ba kowane yaro lokacin da yaro ya yi kuka ake cire nono ba. Kwakwalwarsa ba zai ginu ba, kwakwalwarsa ba zai ginu ba. Muna ganewa? Wasu suna da wannan habit ɗin, yaro na kuka in so dubu ne ana ba shi fata. Muna ganewa? Yara ana ɗaukar su a kwantar da su a ɗan wuri mai tauri. Misali, wani lokaci kina da wannan mai sunan shi, mattress ɗin mai laushi ko sometimes kuma akwai ledan nan mara laushi. Haka ne? Wannan ledan da ake kwantar da yaro mara laushi yana sa ƙashin shi ya yi ƙarfi. Muna ganewa? Muna ganewa? Abu na uku, ana gina ƙwaƙwalwan yaro ne da me? Da tsoron Allah. Misali, ki daina yin ƙarya da zagi a kusa da jaririn da kika haifa. Muna ganewa? Duk lokacin da kike ƙarya kina shayar da nono, wallahi billahi yana sha. Duk lokacin da kike maganganu na banza kina shayar da yaro, yana bi. Wannan kaɗan ne a gurguje. Dare yayi, ƙarfe nawa? 5:56. Muna ganewa? 6 zan tsaya insha Allah. Muna ganewa? Na wannan yaron da kika zo, akalla ba a ƙasar ba, abin da kike ci yaron yana ci. Ki zamanto kina tofa ma yaron addu'a. Idan babu, baki iya karatun Qur'ani ba, in Fatiha kika iya, ki yawaita yi a baki ki. In babu, wannan wayan kai zama na kalle kallon banza, ka sa karatun Qur'ani a gida, yana jin karatun Qur'ani. Allah ya albarka. Wannan ka an goya shi ya samu hawa baya. Ah, wannan ya samu hawa baya, masha Allah. Goya shi, goya shi ya sha baya. Na? Eh, insha Allah. Sha baya, sha baya. Muna ganewa? To wannan kenan da gare su. Abin da ya biyo baya shine ba dan Allah mu taimaka mu encourage din mazan mu su riga kawo mana halal ko mun lalacewarsu. Halal yana da cikin abin da yake inganta rayuwar yaro. Yaro idan ya fara girma, da ɗanki da ɗana, dan Allah mu sani cewa 'ya'yanmu ne. Malaman da suke karantar mana da 'ya'ya a makaranta, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani abin in an ban mu da yaran na, wallahi ba za mu iya ba. Mu mutunta su, mu kimanta su. Ina ga malamin Islamiyya yana da Kur'ani a kansa, ko dan darajar Alkur'ani ba za a masa wani rashin mutuncin ba. Za a bi malami makaranta a je a zage shi, a wulaƙanta shi, saboda me? Saboda wai ya hukunta yaro. Yaya yaranmu za su zama masu nagarta idan muna bin malaman Islamiyya, malaman boko, muna wulaƙanta malamai a gaban 'ya'yanmu? Wani irin tarbiyya ne wannan? Wani irin tarbiyya ne wannan? Mata, shinkafa ya karu nan, an yi shiru, an gama ci an ƙoshi. Yanzu nan su ake kawowa su hutu ya tashi. Ina gani idan akwai tambaya sai a ɗan yi tambaya, abinda aka samu Allah ya sa masa albarka. Muna ganewa? In akwai tambaya a yi tambaya. Allah ya ɗayyaba Hassana, Hassana, Hassana ce ko Usaina? Allah Ubangiji ya ɗayyaba Usaina. Allah ya ba wa uwar tsaftatacce nagartaccen nonon da za ta shayar da 'yarta. Allah ya ba wa mahaifin ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal da musu sura na halal. Mu ma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi wa 'ya'yanmu albarka, ya yi mana albarka, ya yi wa mazajenmu albarka, ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sura na halal. Masifu, rigingimu, Allah ya kawar mana da shi. Allah ka zaunar da mu lafiya a Najeriya da kewaye. Wayanda suke Boko Haram, kidnapping, bandits, ya Allah, bayinka ne, ba su fi ƙarfinka ba. Idan masu shirya ne, Allah ka shirye su. In ba masu shirya ba ne, kai ne Ubangiji, kai sai da za ka yi da su. Allah ya ba mu ikon yi wa kawunan mu tarbiyya, mu kuma yi wa 'ya'yan mu tarbiyya, mu kuma taimaki al'umma wajen tarbiyya. Akwai tambaya?
Babu tambaya? Akwai tambaya? Bismillah. Ta ce a maimaita abubuwan da na ce za a bayar da shi a first trimester, second trimester da third trimester. Na ce akwai zuma, akwai man zaitun, akwai man habbatu sauda. Na ce akwai na'ana da zuma. Na'ana da zuma, idan kina game da nausea lokacin da kike irin wannan su aman, su jiri-jirin ciki, su tofe-tofen yawu, ki riƙa tafasa na'ana, kina sa zuma a ciki kina sha. Idan zuma yana tayar miki da hankali, ki sha shi haka, in sha Allah za ki daina yi. Sannan na'ana da zuma yana sa kwakwalwar yaro ya zama mai kaifi, kuma in kina sha za ki ga kin haifi jaririnki a tsaftace. Na biyu, na ce man zaitun da man habbatu sauda, a tofa Fatiha a ciki, kul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi da su Amanar Rasulu a ciki, a riƙe ki riƙa sha. Ciki first trimester, ki sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana da ɗaya da dare. In kin sha, kar ki ci abinci sai after an hour. Second trimester, ki sha cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare. Shi ma in kin sha, kar ki ci abinci sai after an hour. Haka third trimester, cokali uku da safe, uku da rana, uku da daddare. In kin sha, kar ki ci abinci sai after an hour. Zuma ma, shi ma za ki iya shan shi daban-daban haka. In kuma kina so, za ki iya haɗa zuma a ciki, ki dinga shan su tare. Sannan na yi magana akan a kayan da za ki tafi asibiti, na yi maganar ta'aniki wanda ake wa jariri. Haka ne? Bayan nan na yi maganar yanka. Haka ne? Na yi maganar addu'a, na ce ana tofa Suratul Hashir, ƙarshen Suratul Hashir, ana tofa shi a cikin ruwa. Abin da ake ma shi ne ana rubuta shi ne ma, ana rubuta shi ne a wanke a sha. Eh, ana rubuta shi ne a wanke ma a sha. Za ki iya tofa shi, za ki iya wankewa. Mun gane wannan? Bayan wannan ana tofa Suratul Mulk, shi ma ana sha. Mun gane wannan? Sa'an nan na yi maganan suna na gari da za a sa wa yaro. Na yi maganan kalamai na gari da za a dinga ambatan yaro da shi. Na yi magana akan a kauda zage-zage, mu zauna mu taya juna da addu'a, mu taya mazajenmu da addu'a wajen kawo mana halal saboda 'ya'yanmu su zama nagartattu. Babu tambaya? Bismillah. Eh, shi yasa na ce yanzu ki tara, ki tara, ki ajiye. Ni ina shekara da ruwan sama har wani ya zo ya same ni. Ruwan sama yana da cikin abin da yake maganin abubuwa da dama. Muna ganewa? Wani lokacin ke karan kanki zai miki amfani. Muna ganewa? Tunda a shekara ake ruwan sama, sai ki tara ki ajiye, da ikon Allah ba a kaiwa shekara, watanni ne wata daminan za ta dawo, insha Allah rabbi. Kin gane? Akwai tambaya? Shinkafa, yan shinkafa, yan tebur, babu tambaya ne? Ana cin shinkafa?
Malama, shi ke. Ruwan sama nan mutum zai rinka shan shi.
Eh.
Ni nakan tare shi har ya shekara.
Ki riƙa sha. Shikenan. Sallu ala nabiyil karim. Ruwan sama, kowanne ruwan sama ne. Mu je. Wa anzalna minal ma'i ma'an tahura. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, in ji Allah. Eh, Allah ya saukar da ruwa daga sama mai tsarki. Muna ganewa? Ruwan sama mai tsarki ne. Haka ne? Kuma yana magani da ikon Allah. Allah ya rufa asiri. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai. Ya Ubangiji wanda ya ƙagi halitta a lokacin da babu shi. Ya samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Domin kai ne Allah, kai ne Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Khafid, Ar-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzillu, As-Sami'u, Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Azim, Al-Shakur. Ya Allah, kai ne ya Zulal wal Ikram. Ya Allah, ga bayinka a yammacinka. Mun zo taya 'yar uwarmu murnar samun haihuwa. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkace ta, ka albarkaci abin da ta haifa. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Ka ba mu ƙarfi, ka ba mu mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Ya Allah, yadda muka zo nan gurin lafiya, ka mai da mu gidajen mu lafiya. Dukkan mu nan bayinka ne masu damuwa daban-daban. Allah ka yaye mana damuwowin mu. Ya Allah, muna roƙonka ƴaƴanmu da suke neman halal, masu midiya, ya Rabbul Izzati, ka sani. Ya Allah, ka musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka ƴaƴanmu da ba su da sana'a, Allah ka ba su sana'a mafi alkhairi. Ƴaƴanmu da suke makaranta suke so su haddace Qur'ani, ƴaƴanmu da suke makaranta a boko, ya Allah ka sa hanyar alkhairi ne, ka sa hanya ne wanda za su samu mafita. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, mu mun san bayinka ne masu laifi. Abinda muka sani mun yi laifi da wanda ba mu sani ba, ya Allah kai ka sani, Allah ka yafe mana, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka sa mu cika da kyau da imani, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka ɗauka addinin musulunci, kaskantar da kafirci. Ya Allah, ka zaɓar mana shugabanni na gari. Ƴaƴanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu sara suka, masu zinace-zinace, masu luwaɗi, masu maɗigo, ƴaƴanmu da ba sa ji, masu taurin kai, kai ne ubangijinmu, ubangijinsu. Jarabawa daga gare ka yake, ya Rabbul Izzati. Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Ya Allah, kar ka jarabce mu da ƴaƴanmu da ba sa ji, Allah ka shirya mana da su. Wayanda suke shirye, Allah ka tsare shiryan su, ya Rabbul Izzati. Allah, mun roƙe ka, musulmai ƴan uwanmu su gira gidan gaskiya, ya Allah ka ji kansu, rahama, kai haske kabarkan su. Idan namu ya zo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake sirati da hisabun ka, ya arhamar rahimin, ya zulal ikram. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.